Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum da Duniyarsa na marubuciya Billyn Abdul, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Ummu da ke dariyar amsar Jidda ta ce yauwa ai ku ke da sannu. Bokitin fenti Jidda ta jawo ta zauna tare da ƙoƙarin karɓar maficin hannun Umma. Umma ta hana ta tana faɗin a'a baiwar Allah, daga dawowa ki ɗan huta mana, ko yunifom ki samu ki cire. Na san dai kin yi sallah a can. Umma kar ki damu, wallahi ba na jin wata gajiya. Dama saurin da nake ta yi kenan. Dan jiya gawayin nan na fahimci jiƙaƙƙe ne, yau da safe ma da ƙyar ya kama. Ai fa na ga alama wallahi, sauƙin ma na gama miya. Dan na samu sun ɗan kawo wuta shi ne na yi a kan abincin da Nafisa ta sayo mana. Ina ƙoƙarin ɗora shinkafar suka ɗauke wutar. Ai 'yan wutar nan ba su da alƙawari. Sannu da ƙoƙari Umma. Amma ina kika samu kuɗin kayan miya har da gatan tamu? Murmushi Umma ta yi sannan ta miƙe zuwa cikin kicin tana ba ma Jidda amsa. Kuɗin adashin nan ne Hajiya Lantana ta kawo, ni har ma na fidda ran samun su. To na ga ga kajin da Nafisa ta ba mu, sai kawai na ba Dauda ya yo min cefane. Allah sarki ummanmu, abin alfaharinmu, mai share kukanmu. Allah ya saka da alkhairi, kin gani kuma darajar haƙurin da muka yi, ga kuɗin wajen Hajiya Lantana sun fito. Bayan kowa ya fidda ransa ga samun su. Umma sai ki koma sana'arki, kar mu cinye kuɗin a cikinmu. Mu koma tsugunne-tsugunne, mu koma tsugunne-tsugunne. Na yi wannan tunanin wallahi ni ma Jidda, shi yasa tun ɗazun na kira Nafisa. Muka kuma shawartawa kafin kuma ku dawo ku ji yanda muka yi. To shi kenan Umma, ai mu duk abin da kuka yanke daidai ne a gare mu. Allah ya yi mana jagora. Amin, Umma ta amsa. Bayan gawayin ya kama sosai, Jidda ta ɗora ruwan shinkafa. Cikin amincin Allah dandanan ta gama. Tana cikin kwashewa a kula su Zara suka shigo da sallama, kowa a galabaice yake saboda rana. Sannu Jidda ta yi musu, haka ma Umma. Walida ta wuce gaban randarsu da suke zuba ruwan sha saboda ƙarancin rashin wutar lantarki ta ƙasar tamu. Saboda ƙarancin rashin wutar lantarki ta ƙasar tamu. Ta sha, ke kuwa Walida ki taimaki kanki da wannan ruwan haka nan kafin ya ƙulle miki ciki. Kofin ta ajiye tana haɗiye na bakinta cikin hura hanci. Umma wallahi ƙishirwa na kwaso. Yau na manta ban je da ruwa ba saboda saurin kar mu makara. Ni kuma bana iya shan na borehole ɗin nan. Na makaranta wallahi. To meye matsalarsa? Cewar Jidda da ke shiga falo da kular abinci. Taraf Zara ta ce yo iya yi irin nata dai. Yaya Jidda, kai yaya Zara ki ji tsoron Allah. Ke ma fa kin san bai da daɗi wallahi. Ta ƙare maganar da turo baki gaba. Umma dai tana jin su bata sake tankawa ba sai da ta gama kashe wutar da Jidda ta sauke abinci. Sannan ta ce, da wannan gardamar mara amfani da ma tashi kuka yi kuka cire uniform kuka watsa ruwa. Dan sai ƙaurin rana kuke. Duk sai suka kumbura baki wai dan me Umma za ta ce suna ƙaurin rana. Fahimtar hakan ya saka Jidda da Umma kwashewa da dariya. Umma ta toshe hanci tana raɓewa ta gefensu ta shige ɗakinta, Jidda ma sai ta shige ɗaki tana dariya. Zara da Walida suka kalli juna suna jinjina kai irin za mu rama ɗin nan. Walida ta ce, ‘yar uwa bar su sun ji bashi in dai mu ne. Daga Umma har Yaya Jidda kowa mun san lagonsa. Dariya suka kwashe da ita suna tafawa sannan duk suka miƙe zuwa ɗakinsu inda Jidda ta shiga. Duk ɗinsu sai da kowa ya samu ya watsa ruwa, Walida ta yi sallah sannan suka hallara a falo domin cin abinci. A babban faranti Jidda ta zuba musu suka saka miya da namansu a sama. Su duka har Umma suka saka hannu bayan Walida ta ɗebo musu ruwan tulu mai sanyi. Dama can haka suke cin abincin su biyar. Bayan auren Nafisa ne suka koma su huɗu. Tunda suka taso a wannan tarbiyyar suka tsinci kansu har ma sun saba. Kowa baya iya sakin jiki ya ci abinci shi kaɗai sai da ‘yan uwansa. Iyaye mu kula wallahi. Cin abincin yaranmu a waje ɗaya yana ƙara musu ƙaunar juna a zukata. Don kowa na cin yawun ɗan uwansa, shaƙuwa da soyayya na sake shiga tsakaninsu. Wannan kyakkyawar ɗabi'ar da muka bari tana taka rawar gani wajen raba kayan ‘ya'yanmu tun daga tushe. Allah ya sa mu gane. Babu mai magana har suka gama tsaf suka koma kan nama, kowa yana ci a natse.
Babu haɗama balle nuna zalama. Bayan sun yi nak, Walida ta kwashe kwanukan ta gyara wajen. Daga nan suka baje a falon suna ci gaba da hirarsu mai cike da ƙara ma juna sani, ba surutai marasa amfani ba. Wannan kenan. Kamar yadda suka saba a kowane dare, bayan sallar isha'i akwai karatun manya magidanta a masallacin ƙofar gidan malam. A da shi ke yi. Amma dawowar Aliyu sai abin ya rabu biyu. Malam na koyar da dattijai, shi kuma Aliyu matasa. Kowace rana akwai littafin da suke karantawa, yau ma kamar kullum Ƙur'an ne a gabansu. Yayin da Sheikh Aliyu Maina ke karanto ayoyi daga Suratul An-Nisa'i cikin zaƙin muryarsa da sanyi irin na masu nutsuwa. Da alama ma yau su suka shiga sura, don farko yake karantowa cikin ƙwarewar Larabci da taka tsantsan. Masallacin ya yi tsit, kowa yana sauraron sa, sai da ya maimaita ayoyin da ya karanta sau uku kafin ya ɗago idanunsa yana kallon ɗaliban nasa da za su iya kaiwa sama da 40, fuskarsa ɗauke da murmushi mai sanyi. Cikin nutsuwa suka shiga maimaitawa su ma yayin da yake musu gyara a inda ya ji kuskure. Har ƙarfe 9 suna karatu. Sheikh Aliyu ya kalli agogon fatar da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa, ganin har kusan 9:15, ya yi ɗan gyaran murya alamar su dakata. Duk kallonsa suka yi, ya ɗan murmusa yana faɗin, "Masha Allah. Ina ga ya kamata mu dakata haka domin kowa ya je ya ƙarasa uzurinsa." Duk suka amsa masa da to. Addu'a ya yi musu kafin kowa ya tashi ya fito, bayan sun ba shi hannu duk sun yi musabaha da bankwanar tashi lafiya. Bayan fitar kowa ya tattare littattafansa yana zare farin glass ɗin fuskarsa. Sannan ya miƙe shi ma ya fito. Cikin gidan ya nufa, inda a zauren farko ya iske mahaifinsu Malam Abdulra'uf da dattijan ɗalibansa. Rusunawa ya gaida su don ya ga da alama su ma sun gama karatun nasu na yau. Har zai miƙe malam ya ce, "Ali, ina son ganin ka kuwa." Kansa a ƙasa ya amsa da, "To baba, gani." "A'a, ba ciki za ka shiga ba, shiga ka fito zuwa sannan na kammala ni ma." To, ya amsa yana miƙewa. Da sallama ya shiga gidan nasu da a yanzu babu yawan hayaniya saboda mafi yawan yaran gidan sun yi aure. Waɗanda suka rage kuma duk sun mallaki hankalinsu. Sai dai jikoki da wasu ke riƙo a matan gidan. Babu kowa a tsakar gida sai wutar lantarkin da ta haske ko'ina, kasancewar ba a kashe jen ba saboda masu karatun dare. Kai tsaye ƙofar Hajiya Baba ya nufa, uwar gidan malam. Sai da ya yi sallama a ƙofar ɗakin aka ba shi izinin shiga, sannan ya shiga da sallama. Hajiya Baba da wata matashiyar budurwa da yara biyu suka amsa. Yaran suka taso suna masa oyoyo. Hannayensu ya riƙe cikin murmushi yana faɗin, "A'a, Malam ƙarami, yau a nan za a kwana kai da Aishatu?" A tare suka amsa da, "I kawu, za mu kwana wajen Hajiya Baba ne. Amminmu ta je Kaduna." "Masha Allah, Allah ya dawo da ita lafiya." Ya ƙare maganar yana zama a kujerar kusa da ƙofa. Budurwar ta ce, "Yaya, ina yini? Waɗannan iyayen maganar sun tsare ka da surutu." Murmushi ya sannan ya amsa da, "Lafiya lau Ni'ima, ya makaranta?" "Alhamdulillah yaya." Murmushi yana mai da hankalinsa kan Hajiya Baba da ke kishingiɗe tana murmushi tun shigowarsa. Cike da girmamawa ya ce, "Hajiya, ina yini?" "Lafiya lau Aliyu. Har an tashi daga makarantar?" "Mun tashi Hajiya, sai kuma Allah ya sa muna cikin masu kaiwa gobe. To Allah ya datar da mu." Hajiya Baba ta faɗa tana tashi zaune sosai, yayin da Aliyu ya yunƙura zai tashi. Amma sai Hajiya Baba ta dakatar da shi ta hanyar faɗin, "Aliyu, abinci fa?" "Alhamdulillah Hajiya, don yau na gaji, barci zan yi da wuri. Idan na ci abincin yanzun zai takura min." "To shi kenan. Banda ma dai kana son zama babban kwabo, ai ka wuce cin abincin gidanku sai na matarka. Ya kamata dai a motsa haka nan Aliyu." Murmushi yana miƙewa da faɗin, "Za a duba insha Allah Hajiya." Bayan fitarsa Ni'ima ta ce, "Wallahi kuwa Hajiya, ya kamata Yaya Aliyu ya yi aure. Yanzu fa kaf gidan nan shi kaɗai ya rage bai yi aure ba a maza. Ga su Yaya Mahmud da Yaya Usman har sun cika wata 4 da aurensu. Shi ko ko maganar ma baya yi. Ya kamata ya cire Asma'u a ransa. Tana gidan mijinta hankali kwance har da yara biyu da cikin na uku. Shi ko ya zauna." Hajiya Baba bata ce komai ba, amma fuskarta ya nuna alamun damuwa da tausayin Aliyu. Shi kam ɗakin Iya ya shiga, ita ma bayan ya yi sallama an ba shi izinin shiga. Ita kaɗai ce kawai a ɗakin dan duk ta aurar da yaranta.
Sai yarinyar ƙanwarta da take riƙo mai suna Maimunatu. Ita ma budurwa ce don za ta kai sa'ar Ni'ima. Iya Habi ta tare shi da fara'a kamar yadda ta saba, don ita mace ce mai yawan barkwanci. Cikin tsokana ta ce, "Tunzurun zurin gidanmu, har an tashi daga karatun?" Fuskarsa ɗauke da murmushi ya zauna cike da sanyinsa ya gaida ta. Shi mutum ne da ba shi da yawan magana, shi yasa ko ana tsokanarsa bai iya ramawa. Maimuna da ta fito a ɗaki ta wani washe baki. A rayuwarta tana ƙaunar Aliyu, amma shi yanda ta lura matan ma ba sa gabansa. Ko kuwa duk malintar ce oho. Yaya Aliyu, barka da dare. Idanunsa ya ɗan ɗago ya kalle ta kaɗan ya janye, sannan ya amsa da faɗin, "Yawwa Maimunatu, ya makaranta?" "Alhamdulillah yaya, ɗazu a Islamiyya na zo duba ka a ofis amma sai na tarar ka fita ma." "Allah sarki." Abin da kawai ya faɗa kenan ya yi shiru da bakinsa, sai ma ya miƙe yayin da Maimuna ke shirin zama kusa da kujerar da yake zaune. "Iya, bara na je, sai Allah ya kai mu, Allah ya tashe mu Aliyu, ka ji?" "Amin iya." Maimuna da takaici ya ishe ta kan bata ma amsa ba, ta rasa yadda za ta shawo kan Aliyu kanta. Iya Habi na kula da ita, murmushi kawai ta yi ta ɗauke kanta. Tuni ta fahimci Maimuna na son Aliyu. Aliyu kam yana ɗakin Gwaggo, ita ma suna gaisawa. Ita ma mace ce mai yawan sakin jiki da mutane, nan ma ya gaisa da ƙannensa biyu da suka rage a ɗakinta. Ba su yi aure ba, Asiya da Fatima, sannan ya fito zuwa kiran malam. Jidda da ke fitowa daga ɗaki cikin shirin fita ta kalli Umma da ke zaune a tsakar gida, tana jin rediyo. Su kaɗai ne a gidan, su Walida sun wuce Islamiyya. "Umma, bara na je na duba Maman Sadiq. Daga nan zan je na duba Sa'adatu Sulaiman ta Islamiyyar mu, an ce ba ta da lafiya. Yau ko Islamiyya ba ta je ba." "To Jidda, sai kin dawo. Amma a dawo dai da wuri." "To Umma, insha Allah." A ƙafa ta taka har zuwa gidan Uncle Yahaya don ba su da wani nisa mai yawa. Ta iske gidan shiru, su Sadiq duk sun wuce makaranta. Maman Sadiq da ke kwance a tsakar gida ta ɗago kai tana murmushi da amsa sallamar Jidda. "Yau malama ce a gidan namu?" Jidda ta zauna gefen tabarma tana yaye niƙab ɗinta, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta fara gaishe ta. Maman Sadiq ta miƙe zaune ita ma tana amsawa. "Maman Sadiq, ya na ji gidan shiru?" "Ƙannen naki duk suna Islamiyya Jidda, ya su Zara?" "Suna nan lafiya su ma. Idan sun dawo daga Islamiyya za su biyo duba ki. Allah ya dawo da su lafiya." "Amin mama." Jidda ta faɗa tana miƙewa tsaye, hijab ɗin da ta cire ta ɗauki tsintsiya. Ta share tsakar gidan. Duk wani aiki da ya dace ta yi sa, ta dafa musu taliya bisa umarnin Maman Sadiq ɗin. Bayan ta kammala komai ta yi ma Maman Sadiq da ke ta kwarara mata addu'a sallama, ta tafi. Daga nan Napep ta hau zuwa gidan su Sa'adatu Suleiman ɗin. Bata wani daɗe a can ba ta kuma hau Napep zuwa gida. Kasancewar yamma ta yi liƙis. Gab ma ake da kiran magariba. Tun da ta fito a Napep ɗin gabanta ya faɗi domin ganin motar Abbansa a ƙofar gida. Jiki a sanyaye ta miƙa wa mai adaidaita 50 ɗinsa ta nufi ƙofar gidansu. Kamar kullum sai da ta yi addu'ar shiga gida sannan ta shiga da sallama. Tun kan ta ƙarasa shiga take jiyo sautin muryar Abbansu na magana a zafafe. Ba ta da ikon juyawa don haka ta ida shiga. Umma na zaune a kujera 'yar tsuguno, yayin da Abba ke bisa tabarma da Umma ta shimfiɗa masa. Yaye niƙab ɗinta ta yi ta ƙarasa gabansa ta durƙusa cikin rawar murya ta ce, "Abba, ina yini?" Harara ya kuma zuba mata wadda dama tun da ta shigo yake mata ita. "Daga ina kike ke? Ni fa ba zan ɗauki wannan iskancin naku ba. Wallahi duk wadda ta jawo min magana sai dai ya ƙare ma uwarku. Ke ko kunya ba kya ji ki yi ta yawo gandan gandan cikin unguwa domin ku ji daɗin tozarta ni, a dinga nuna ku ana 'ya'yan Alhaji Zakari ne ko? To lallai ba zan lamunta ba. Ko dai ki fidda mijin aure ko kuma wallahi na baki duk wanda ya yi min. Ita ma Zaran ta zo ta fidda miji don ban ga amfanin wannan karatun ba kuma da kuke yi. Dan ban ga amfanin wannan karatun ba kuma da kuke yi ba zai amfane ku da komai ba, balle ni da ke wahala da ku. Cikin share hawaye Jidda ta ce, "Abba, ka yi haƙuri, wallahi ba wani waje na je ba. Gidan Uncle Yahaya na je na duba Maman Sadiq da lafiya." Wannan kuma ke kika sani, ni dai na faɗa miki. Umma na zaune tana sauraron su, duk ƙoƙarinka baka isa gane yanayin da take ciki ba. Dan fuskar ta gwana ce wajen shanye damuwa da ɓacin rai.
Ko da Jidda ta tashi ta shige ɗakinsu tana hawaye da kallo kawai Umma ta bi ta. Bayan shigewarta ta ɗauke idonta tana maidawa ga Abba. Alhaji, ni kam ina son na tambaye ka wani abu. Banza ya bai tanka mata ba, sai dai ya nuna alamun yana sauraron ta. Bata damu ba ita ma ta ci gaba da faɗin, shin wani ya taɓa nuna maka illar abin da kake yi a rayuwarka kuwa? Ba ka tsoron ranar da za ka yi nadama a kan wannan aƙidar taka ne? Ko kuwa don ka ga dai ina maka shiru a kan lamarin yaran nan? Lallai Ubangiji adalin sarki ne, domin adalcin mulkinsa ne ya sa shi fidda rayayye a cikin matacce wallahi. Lallai ina jiye maka ranar da na sani. Umma na gama faɗa ta tashi ta shige ɗakinta cike da tsantsar takaici. Abba ya bi ta da kallo, sai dai kuma ya haɗiye abinsa ya miƙe domin bin bayanta. Umma da ke zaune a bakin gado ta yi tagumi ta ɗago idanu ta kalle sa kafin ta janye. Zama ya yi kusa da ita a bakin gadon yana faɗin, ke daɗina da ke ya gani rashin fahimta. To meye na yanka min wannan maganganun? Murmushi kawai Umma ta yi, don hakan da ya yi ya kuma tabbatar mata da zarginta. Ta ɗan kalle sa a kaikaice, hala yau amarya ta murɗe kambunta na doguwar tafiya, shi yasa aka taho ga juji. Da sauri ya saka hannu ya rufe mata baki. Ni dai kar ki min sharri. Ni dai kar ki min sharri. A yaushe na taɓa ce miki juji? Nan ma murmushin Umma ta yi kawai ta ɗauke kanta tana haɗiye wani abu mai ɗaci. Lallai rayuwar wasu mazan na wannan zamanin na ɗaure kanta. Mace ba ta da wani ƙima ko muhimmanci a gare su sai in za su biya buƙatarsu. Takan yi wata ba ta ga Abba a idonta ba, ba don ta yi tsufan da ba za ta iya amfanar da shi ba. A'a, sai don kawai ita uwa ce ta 'ya'ya mata, waɗanda ba su ne tsarinsa ko ra'ayinsa ba. Idan har ka gansa yana yawan zuwa gidan, to lallai ya yi faɗa ne da Hindatu, ko ta yi wata tafiyar da ba zai iya jurewa ba. To lallai a wannan lokacin zai mai da gidanta wajen zuwa. Abin da ke ɓata ranta da zuwan nashi shi ne gushewar farin cikin yaranta. Don ya ta caccakar su da jifan su da kalamai marasa daɗin ji. Ba don sun masa laifin komai ba, sai dai kawai su ba abin son sa ba ne ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.